Nisance ta. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ko a so ko a kiya, sunan shi babban cin amanar ƙasa, saboda ya kalar da dukkan wasu al'amura gaba ɗaya baki ɗayansu ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon karen aikin da Cani da shi da wanda ya tura shi suka aikata domin neman biyan buƙatar kansu. To sai suka mance cewa Allah shi ne adalci da kanshi. Sarkin da ya buwayi kowa da komi, amma duk da haka ya gindaya ma kanshi sharaɗin cewa zalunci haramun ne kuma ba za a yi shi ba, kuma sa'an nan ya yi hani akan aikata shi. Saboda ku ba komi, yau shekara guda mun shiga cikin ta biyu, ƙasarmu tana ganin arka ne tana ƙarawa. Sakamakon ƙarya da cin amanar da aka yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, dalilin kenan da ya sa Cani da wanda ya tura shi suke nan suna ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Tsaron dai da aka yi kwabai da shi, shi sanin kowa ne ya taɓarɓare gaba ɗaya baki ɗaya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Saboda babban illar da aka yi ma ƙasa shine raba kanuwan 'ya'yanta, aka cusa ƙiyayya da gaba irin ta babu gaira babu dalili a tsakankanin 'yan ƙasa. Duk da cewa Allah ya albarkace mu da wani babban arziki da muke bugun gaba muna tunƙako da shi, shine aihuwa da aure, tabbastaka, kuma uwa uba musulunci. Amma duka waɗanga albarkatu ana son da ƙarfi da yaji sai an sa ƙafa an share su, saboda yau ba mu da wata ƙasa wadda ta hiye mana Nijar. Amma sai aka yi mugun katari, wasu daga cikin 'ya'yanta suka yi mata godiyan maye, suke nan suna walakanta ta. Satin gada ya gabata, General Muhammad Tumba ya jagoranci wata tawaga zuwa ƙasar Benin. Ya gana da 'yan asalin ƙasar mu mazauna Benin. Sai dai kash, akwai tumka da walwalewa cikin maganganun Tumba. Tumba ne wani lokaci ya fito ya kwatanta ma mutane cewa dududu cikin wata 6 sun kare da al'amarin ta'addanci kwata-kwata, sai dai tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon dikitan da aka yi musu daga shugabanninsu a matsayinsu na sous-prefecture. Mali ta yi musu dikite, wagga kalma ta wata 6 ga 'yan Mali muka fara jinta, muka ji ta ga 'yan Burkina, sa'annan su masu Tumba suka je aka koyo musu. Yanzu kuma sai aka gani ba zato ba tsammani Tumba ya komo ƙasar Togo, ya kwatanta ma mutane, shi ne da kanshi ya kwaɗi, ba wani ba, sai kwatanta cewa ai al'amarin ta'addanci ai ruwan dare ne game duniya, ba abu ne wanda za a iya cewa an kare da shi cikin lokaci kwarar ɗaya ba. Don haka za su yi bakin ƙoƙarin su ga abin da suka iya yi, in suka tafi, in wasu suka zo su sai su daidaita. Sai yanzu kuma gashi magana ta uku, tun ya hito yana kwaɗi yana ƙarawa cewa yanzu ba maganar buɗe iyaka ba ne tsakaninmu da ƙasar Benin, saboda sun lura cewa akwai 'yan ta'adda cikin Parc de W. Wace Parc de W? Shin ɓangaren Niger, ɓangaren Togo ko kuma ɓangaren Benin? Akwai 'yan ta'adda wajen nan, in aka buɗe iyaka kenan sai da escort. To daga cikin waɗanga maganganu uku da Tambaya kwaɗi, wacce ce za a ɗoka? Don Allah ku daina yawo da hankalin 'yan Nijar. In akwai hankali gami da tunani, wani irin kwatamce za a yi ma 'yan kasuwar ƙasar mu ta Nijar a kwatanta musu cewa a'a, wai saboda dalilai ne na tsaro? To ku da kuka ce kun zo ku kawo tsaro, kun yi ƙaryar cewa sojojin ƙasar Faransa adda kwai Benin. To yanzu kuma kun komo kun ce a'a, 'yan ta'adda ne adda kwai cikin Parc de W. To kaka aka yi akwai 'yan ta'adda cikin Parc de W? Su masu ingiza ku cewa da Ibe da Hasu Magwaita ba su liƙe iyakokinsu da waɗannan ƙasashe ba. Musamman ma ita Burkina Faso, iyakarta da jamhuriyar Benin tana buɗe, iyakarta da ƙasar Afirka tana buɗe. To abin da ya kamata a lura a gane shine lokacin mu zamana mu gaya mu kanmu gaskiya yayi. Cewar da ake muku kun ci amana 'yan ƙasa, ku yarda kun ci amana. Don haka lokacin ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba yayi. Duk wani kame kame wani indo ina a'i ba shi. Yau ku yi wa magana, gobe ku zo ku walwale ta, ba shi. Kun zo kun naɗa ma kanku girman kai, rawanin tsiya. Wai duk wanda ya magana ku sai kun kame shi, duk wanda ya magana maƙiyanku ne. In duka mutanen Nijar za ku kama ku liƙe su, wallahi sai kun ga maza gaba gare ku. Kana nan kana ta girman kai irin na banza da woki. Ko ka so ko ka kiya, Cani baka iyawa yau kuma baka iyawa gobe. Duk taron ku 16 da sauran kwamba gani, wallahi Allah ya gwada muku kasawa ku. Kuma kun kwaɗe shi, kuma kun san da kun kwaɗe shi, kuma kun sani mun sani, kuma kun san mun san kun kwaɗi ba ku iyawa, kuna neman a kama muku. Wa za ya kama muku? Tsuntsun da ya kira ruwa, shi ruwa kan doka.
Nijar tana zama na lahiya, kwanci hankali da al'amura suna tahiya irin yadda ya kamata. Hasada da keta da baƙin ciki ta zo ta mamaye zuciyoyinku. Ba ku ga abin walakantawa sai mutumin da ya sadaukar da ran shi da lokacin shi domin ya kawo tashi gudunmawa domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wai kuka ga cewa a'a, in kuka walakanta shi ko kuka tozarta shi, kamar buƙatar ku za ta biya. To kun yi abin da kuke so, kuma Allah shi ya yi abin da yake so. Saboda haka yanzu ga ta nan ta ɓare tsakankaninku. Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani ke har gami da kai Musa Salau Barmu da Mamman Sani Kiyau. Wallahi ku maido hankalinku cikin jikinku. Hanyar da kuka bi ba mai ɓillewa ba ce. Cin hanci da rashawa da kuke nan kuna ba mayan jami'an tsaro FDS, a ce duk wata wai ana biye biro-biro, ana ba mayya-mayyan ofisiya, ana ba su ambulan don su yi shiru. Wallahi ba ta hidda ku. General Musa Salo Barmu, fonde guerre, ka ɗiba abin da ka ɗiba, Mamman Sani Kiyau ya ɗiba abin da ya ɗiba, ya miƙa ma sauran kwamzon guda tara abin da ya ga dama. Wallahi wannan dabara ba ta aikuwar ɗa da ido. Yanzu ku tambayi kanku, sakamakon hare-haren ta'addancin da suke nan suna ta yawaita, muna roƙo Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Shin menene dalilin da ya sa jami'an tsaro FDS yanzu har an wayi gari ratissage kin ma ba batu ba labari? Jiya ya kamata mission ta tashi ta tahi, wanda kuka ce za ku ɗauko sojoji daga Zandar, daga Maraɗi, daga Tawa da kuma Agadal. Kaka aka yi wannan mission ta kwasa? Shin har yanzu ba su kimtsa ba, ba su shirya ba, ko kuma kaka al'amarin yake? General Musa Salau Barmu, barin kashi ciki baya maganin yunwa. Zagaye da kake yi, kake nan kana ta yi cikin caserne daban-daban, barikokin sojoji, baya maganin wanga al'amari, saboda kala dai sojoji suna ganin girman ku, suna jin kumiyar ku. To yau ga abin da al'amarin ya aifa. Shine ake cewa in babba baya jin kumiyar hawan jaki, to jaki baya kumiyar kada shi. Yanzu gashi kun koma lallashi. Shine aka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Cani, kana can kwance, ana baka magana, ana ƙarawa, ana kwatanta maka, ka ƙi saurare. Yanzu mai gari ya waye, yanzu darajar ku ce da kimar ku a matsayin ku na mayya-mayyan ofisiye. Ina kalmar da kuke amfani da ita, wadda kuke cewa a'a, ai harkar ku ce ta farar daram? Mutumin da tun wajen ba da formation kuka yi wanka wuri guda, aka ba ku kashi tare, aka gurza ku tare, kaga tsarecin shi ya gana ka. Yau a ce wai a gama kai da wasu daga cikinku, ko kuma a'a, wai wasu wai suna kiran kansu mayya, su ba da instruction cewa in an kashe ɗiyan mutane a turbuɗe su da ɓoye. Ba ku jin kumya ɓoye ma 'yan uwa da amannan arziki labarin cewa ɗiyansu sun rasu saman filin daga? Ai ba abin kumya ba ne. Sun mutu cikin iyauci, sun mutu cikin mutunci, ƙoƙarin kare iyauci da mutuncin ƙasa ne Allah ya musu cikawa. Kuna ganin ce muku ashan da aka yi gakku yi wannan sallah ta kumiya. Da yawa fa daga cikin 'yan uwanmu sun kwanta hannun dama, ku darajanta su, ku girmama su. Da yawa suna can a matsayin hursuna tsakanin hannuwan 'yan tawaye da 'yan ta'adda, ku darajanta su, ku girmama su. Cani, ka buga kai ga ƙasa ka ce a'a, kai sai an yi wannan sallah, aka kaka istad kana bugun tambara, wai kai in aka fasa wannan sallah kenan tamkar ka ba mu gaskiya. Maganar da muke faɗa muku, in dan ba mu ƙamnar ku ne, ko dan mu zalunce ku, ko dan mu tozarta ku, ko dan mu zub da mutuncin ku, Allah hidda muku hakkin ku. Yanzu gashi tsananin ɓacewar dabara, wai kana raban envelope. Cani, envelope ba ta maganin wanga cin amana da kuka yi. Sai kun maido kanku ƙasa, kun ce ma Ubangiji kun tuba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.